Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa mabiya wannan channel masu albarka. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasantuwa cikin wani update inda za ku ji musanta shi wannan matsiyaci shugaban ƙasan American da shugaban Iran yayi, inda ya rawaito cewar sun yi zama da shugabannin Iran akan samun daidaito tsakanin musamman akan maganar buɗe Strait of Hormuz, wanda daga baya shugaban Iran ya fito ya karyata wannan maganar a shafinsa da ke ya Instagram da kuma Twitter, inda ya musanta wannan maganar, ya ce ƙarya yake, ba su yi zama da kowa daga cikin shugabannin Iran ba, ƙarya ce da ya riga ya saba yinta. Inda shi kuma shugaban ƙasan American yake ikirarin cewar sun cimma matsaya wajen tsagaita wuta, ma'ana kenan ba maganar yaƙi nan gaba, sannan kuma za a buɗe Strait of Hormuz, za a ci gaba da saida ma ƙasashen duniya mai, ciki har da American, inda ma ya ƙara da ikirarin cewa har wani percentage za a rage wa American. Subhanallahi, ji wata irin ƙarya ta raina hankali. Kowa ya ji wannan ya san ba magana ba ce da hankali zai ɗauka. Shi mutumin nan ya zaci har yanzu kamar da dabbobi yake magana, bai san cewar da masu hankali wanda suka fi shi fikira da sanin ya kamata yake magana ba. To sannan kuma baya da nan kuma shugaban ƙasar Iran ya ƙara da cewar maganar sulhu tsakaninsu da American babu, kwata-kwata babu maganar sulhu tsakaninsu da American. Saboda haka in yana tunanin ma akwai sulhu, ya ma bar wannan maganar, saboda ya riga ya san yaudara ce kawai wacce ya shirya ta. Maganar buɗe wuta kuma ba maganar tsagaitawa, sai dai ci gaba da buɗe wuta tsakaninsu da America. Sannan kuma shi Donald Trump ya ƙara da cewar ya ɗage maganan nan da ya yi na cewar nan da 24 hours in ba a buɗe Strait of Hormuz ba zai yi wa Iran ta'adi da sauransu. To a cikin wannan tweet ɗin na shugaban Iran ya ƙara da cewar ba 24 hours ba, in ma 24 days ne, shi fa yana daidai da shi, ba za kuma su buɗe ba. Sannan ya ce nan gaba ma duk wani jirgin da zai wuce ta Strait of Hormuz, to sai fa an ci taron shi dala miliyan 2, wato idan suka zo siyan mai kenan. Ai da yake akwai ƙasashen da suke zuwa suke siyan mai, idan ba ku manta ba, ba kowace ƙasa ba ce aka sa mata wannan takunkumi. Ƙasashen da aka haɗa sa musu takunkumi da ya takunkumi ya haɗa da America da ƙasar Faransa da kuma ina tunanin Ukraine ce da wasu dai. Yau wato kun ga babu maganar cewar kowane ƙasashe ba za su zo su siya mai a wajen American ba, a wajen Iran ba. Da haka da haka muke takaita muku labarin. Za ku ji labarin in detail yadda ya kasance. Kar a ci gaba, kar a manta da mana like da subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya. A yi sauraro lafiya.
Yau fa an kunyata Donald Trump, kuma ni kaina na ji masa kunya. To fa ƙasar Iran ta karyata Donald Trump akan maganar kawo ƙarshen yaki. Kamar da kowa sani fa, yau fa duk duniya kowa yana cikin farin ciki. Biyo bayan da Donald Trump ya post na shafinsa na Truth yake cewa fa ƙasar America ta zauna da ƙasar Iran, an fuskanci juna, kuma sun zauna su tattauna ne da wakilan ƙasar Iran har suka karɓi ƙudurin ƙasar America. Kuma idan ba ku manta ba, Donald Trump ya ba ƙasar Iran wa'adin kwana 4 a jiya da yake cewa idan har ba su buɗe Strait of Hormuz ba, to fa zai bambame su. To a cikin sanarwar ta azura yake cewa an zayin sulhu da shi da jami'an ƙasar Iran fa, ya ce ya ɗage wannan wa'adin da ya ba su na kwana 4. Wannan ba labarin farin ciki ba ne ba. Kwatsam sai jami'an ƙasar Iran fa suka ce fa ƙarya yake. Manyan mai mutane da ƙasar Iran fa, irin su parliament speaker fa, suka so suka ce ƙarya yake, ba da shi, bai magana da shi da wani wakilan ƙasar Iran ba. Suka ce fake news ne. Kuma abu da ya ba mamaki shine fa Donald Trump sai da ya bidiyo ya saka gidan jaridu suka ɗauka da cewa fa yake ta fara labarin da cewa fa yayi magana jami'an ƙasar Iran, an zauna an sulhunta, kaza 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 kaza, sun karɓi ƙudurin ƙasar America, za su buɗe Strait of Hormuz, za su daina kai hare-hare. Wannan abun kunya da ya samu Donald Trump har ina, in ji mutanen social media. Domin su tabbatar da mutane cewa fa ba ya su da Donald Trump ba fa, har yanzu ba su buɗe Strait of Hormuz ba, kuma suka ce ba za su buɗe ba, za su ga wannan mataki Donald Trump zai ɗauka a kansu. Ya wata majiyar ma da ke yawo fa an ce fa duk wanda zai ce sai ya ba su dala miliyan 2, wato sai ya ba su kuɗi, sun mai da abin kasuwanci. Saban da ƙofa abu da kowa wuce shiga ya fita fa, yanzu sun ce fa duk wanda zai wuce sai ya ba su dala miliyan 2, sun mai da abin kasuwanci. A halin yanzu wasu suna ganin cewa fa kamar Donald Trump ya ji tsoro ne zai faɗi wannan labarin da ba gaskiya ba.
Wasu suna ganin cewa fa wata yayi magana da wasu wakilan ƙasar Iran ɗin ne fa, ba da wasu ya magana. Abu ɗaya da ya tabbata shine ƙasar Amerika ta faɗi gaskiya guda biyu a baya, wanda daga aka dinga ƙaryata su, daga baya tabbata gaskiya. Ikirarin da suka na cewa sun kashe shugaban Khamenei da kuma kashe Ali Larijani da suka ce sun yi. Da fara mutane suna taman ƙaryata su fa, daga baya kuma abin da suka faɗa ya tabbata gaskiya ne. To wasu mutane suna ganin cewa fa a wannan karin ma Donald Trump gaskiya ya faɗa, jami'an Iran da suke fito sai ƙaryata magana fa saboda kar su nuna mutane sun gaza. To ma da ba abin tambaya anan shine, mene ra'ayinku? Kuna ganin cewa Donald Trump ne yake zambaɗa sharbebiyar ƙarya, ko kuma kuna ganin cewa ai ƙasar Iran ce take shimfiɗa sharbebiyar ƙarya? Domin ɗaya daga cikin su da tabbas yana zambaɗa ƙarya. Wasu sun ce Donald Trump ne ke zambaɗa ƙarya, wasu sun ce a ƙasar Iran ce take zambaɗa ƙarya. Me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Ni ne naku Alhaji Abis ɗinku na gargajiya. Za samu dace.
Kun ga irin ta ai, idan mu ce muku mutumin nan makaryaci ne, wasu sai su dinga musantawa. Yau yau ɗin nan kukunya fito bainan jama'a yake cewa fa sun samu zama da ƙasar Iran har sun tattauna za a kawo ƙarshen yaƙin ba nan ba da jimawa. Inda cikin gaggawa shugaban ƙasar Iran na dimokuraɗiyya fito ya ce fa ƙarya ne wannan zaman da yake cewa mun yi da shi, ƙarya ne, babu magana sulhu. Hasali ma mu yanzu mun bararta da kanmu, duk wani zama da ku ƙara ji ya ce za a yi da mu, to babu mu ba su ba sulhu. Ya ƙara cewa fa sun fito sun yi zama da ƙasar Iran akan maganar Strait of Hormuz, sun tattauna da ƙasar Iran akan cewa an mariga an yi agreement, sun kowane fanni ya amince akan cewa za su jagoranci Strait of Hormuz su biyu, wato kuɗin da Iran ke caza zai kasance suna rabawa, Amerika na ɗaukar rabi, Iran na ɗaukar rabi. Jahilin bai gane ba, yana ta ƙara zubar ma da kanshi mutunci a duniya. Kenan har Iran ta kai kayan da za ka yi collaboration da ita gurin raba tax, wani haraji da suke karɓa, har ka yadda ma ba ma za ka iya karɓa ba, kuma ka yadda ma ba za ka iya buɗe Strait of Hormuz ba, duk barazanan banza ce. Ya ƙara cewa ya ba ƙasar Iran 48 hours su buɗe Strait of Hormuz, idan ba haka ba zai bambama gurin electricity plant, wato cibiyar wutar lantarkin su da ke babban birnin Tehran na ƙasar Iran kenan. Iran ko ta ce wallahi idan ka bambame mana gurin cibiyar wutar lantarkin mu da na Isra'ila, da na Saudiya, da na Qatar, da na Bahrain, da na Oman, da na ina ne, ya suka lissafa sai kaf sai mun bambame su, sai dai mu gaba ɗaya su shiga cikin duhu. Mutumin fa ya tsorata, ya fito ya ce ya fasa bambama gurin cibiyar wutar lantarkin ƙasar Iran, zai bari nan da kwana 5 za su tattauna da wasu manya-manya a ƙasar Amerika. Iran fa ta ƙara mai da kakkausan lamari. Kai, yaƙin cacan baki ya fa zafi a wannan lamarin daga jiya zuwa yau fa. Iran ta ƙara cewa ba ana magana raɗe raɗin sura 24 hours ba, kun san ana magana a cikin sura 24 hours ne time ɗin ya ƙare, ya fito ya ce ya ƙara kwana 5. Iran fa ta ce ba 24 hours ba, even within 15 24 days ne ba za mu buɗe Strait of Hormuz ba, hidda da abin da za ka yi ka zo kai. Kai, a cikin mocking ɗin America, shugaban ƙasar America da suke yi fa ya kai matakin da suna ɗaukan postan shugaban ƙasar America suna mannawa a jikin missile suna harbawa zuwa ƙasar Isra'ila. Sai sun yi bidiyo sun manna sai su harba. Kai Iran, wannan shine zazzafan labari na yanzu, sai dai kuma ku jira zuwa anjima. Kuma ina ƙara mai tunatar da ku, na yi na jaraba na ga yayi.
Fa da zafi zafi ne domin ƙasar Iran ta tayar da hankalin ƙasashen Turawa biyo bayan da suka gano cewa fa a halin suna ɗauke da makami mai linzami wanda in suka harbo shi zai iya ƙarasowa ƙasashen Turai. Kamar mu shiga cikin labarin gadan, abubuwa da yawa sun faru daga shekaran jiya zuwa jiya wanda duk ban zo in sanar da ku ba, dan ku biyo ni taƙaice muku shi a cikin saƙonni kaɗan. Na farko, jiya Donald Trump ya fitar da sanarwa fa yake cewa fa iya tare da cewa fa yaƙin nan ya zo ƙarshe. Jim kaɗan muka ji ya ce fa ya ce takunkumin da ya sa a ƙasar Iran. Kun san me ƙasar Iran ta ce masa? Suka ce duk da ka ce takunkumin fa ba mu da man da mu siyan maka, ka tafi ka ba mu waje. Wanda hakan ya ɓata Donald Trump rai, suka ci gaba da kai harare wajen makeran nukiliyar ƙasar Iran. In muka fara akan magana hararar da ƙasar Iran ta kai kuwa, ƙasar Iran ta kai harare cikin ƙasar Israel, garuruwa irin su Dimona, Arad, Jerusalem da sauransu. A inda ɗaya da cikin makaman da ƙasar Iran ta harba fa ba su san tare shi yadda ya kamata ba, ya ji wa mutane da yawa ciwo. Sannan still ƙasar Iran sun ikiran da cewa fa sun kai harare ƙasashen Laraba, ko in ce barikin Amerika da ƙasashen Laraba kamar su Kuwait da sauransu. In ba kuma ta ɓangaren hararen ƙasar Israel kuwa, sun ci gaba da kai har-haren su fa irin garuruwan manya-manyan garuruwan Iran irin su Tehran da kuma gefe da gefe, inda suka kiran da cewa fa suna cimma target ɗin abin da suke kaiwa hari. Ta gefen Lebanon kuwa, kimanin mutane 1,200 sun rasa rayukansu a sakamakon harin da ƙasar Israel ta kai musu, game da labari ke yawo. Idan ba kuma labarin da ya tayar da ƙasar Turai hankali fa da ke cewa ƙasar Iran ta mallaki makami mai linzami wanda in suka harbo shi fa zai iya zuwa Europe, wato Turai kenan. Wasu rahotanni suna cewa fa wannan labarin ba gaskiya ba ne, kuma tarihi ya tabbatar da cewa fa ƙasar Iran fa a tarihi ma suna da masu makamai masu linzami wanda kowa ya san su. Cikin su akwai Sejjil wanda zai iya kaiwa 2000 km, akwai Khorramshahr wanda zai iya kaiwa 3000 km, wanda kuma shi da nisan da highest nisan da zai Iya yi. Kuma halin ƙasar Israel sun ikirarin da cewa fa duka sun raunata waɗannan makamai masu linzamin, ba su iya yin nisan da ake ikirari za su yi ba. Amma fa labarin da ke fitar daga cikin Iran fa sun ce fa wallahi daga suna da wannan makamin zamani dan suka harba shi zai iya shigowa Turai. Wanda ku je ku duba pejin Piers Morgan na Twitter, yana dan yana complain akan abu. Yake cewa fa hankalin shi ya tashi da an ce ƙasar Iran suna da makamin da zai iya shigowa Europe. Kamar dai kuma mene gaskiyar lamarin da Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan tashi hankali, ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a duk inda muke baki ɗaya. Kuma idan wani sabon abu ya fito, ni Alhaji Abis ɗin ku na gargajiya zan zo in sanar da ku. Allah samu dace.
To alhamdulillah, alhamdulillah yan uwa, kamar yadda kuka saurari wannan update ɗin, za mu ci gaba da zaƙulo muku zazzafan update akan yadda yaƙin Iran da Isra'ila yake kasancewa, wanda kuma finally dai insha Allahu rabbi Iran ce ke da nasara, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta, naku na Rasulu ne ke kawo muku wannan update zafafa.